A makon da ya gabata, Mai Martaba Sarkin Kano, Malam Muhammad Sanusi na biyu, ya amince da ɗaga likafar wasu hakimai, ya kuma naɗa wasu hakimai. A cikin waɗanda aka naɗa ɗin dai akwai sabon hakimi Alhaji Ɗahiru Sa'idu Giɗaɗo, wanda ya rabauta da sarautar Sarkin Arewan Kano. Wannan dai ita ce sarautar Sarkin Arewan Kano ta farko, wanda kuma ta faɗa ga shi Alhaji Ɗahiru Sa'idu Giɗaɗo, wanda wannan ya zamanto wani abin alfahari kuma abin tarihi a masarautar Kano. Alhaji Ɗahiru Sa'idu Giɗaɗo da yake ganawa da manema labarai ya ce tabbas wannan abu sai godiya, ba shi da abin da zai ce ga Mai Martaba Sarki sai godiya, ya kuma ƙara jaddada mubaya'arsa ga Mai Martaba.
Godiya mai yawa ga Mai Martaba Sarki a bisa wannan babban ni'ima da Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya sahale masa ya naɗa ni a matsayin Sarkin Arewa. Allah Ubangiji ya saka Mai Martaba da alheri, Allah Ubangiji ya biya masa dukkan bukatunsa, kuma sauran ma'aikata da suka taya shi gudanar da wannan abu, musamman kansiloli, akwai mai girma Senior Councilor Matawalle da ɗan uwana kawuna mai girma Wazirin Kano da sauran kansiloli. Allah ya saka musu da alheri, Allah Ubangiji ya biya musu dukkan bukatunsu, Allah Ubangiji ya taimaki masarautar Kano.
Alhaji Ɗahiru Sa'idu Giɗaɗo, mai girma Sarkin Arewan Kano, da yake ba da takaitaccen tarihin samuwar wannan sarauta, ya ce ta samo asali ne daga masarautar Haɗeja.
A masu tarihi yadda suka faɗa, ita sarautar Sarkin Arewa ta fara ne ko an aro ta ne daga masarautar Haɗeja. A Haɗeja sarautar Sarkin Arewa babbar sarauta ce, kuma yana cikin masu zaɓen sarki, kuma yana da ƙasa. Kuma an fara wannan sarauta kusan tun kamun jihadin Shehu Ɗan Fodiyo. Saboda haka daɗaɗɗiyar sarauta ce, kuma daga dai Haɗeja ta asalinta, daga nan kuma shine sauran masarautu na Arewa suka dinga ara suna amfani da ita.
Mai girma Sarkin Arewan Kano ya ce a tarihin Kano wannan sarauta shine na farko, sai dai kuma dama akwai wakilan sukurwa-sukurwa.
Shine Sarkin Arewa na farko. Amma akwai a nan Kano bisa abin nan, akwai abin nan kusurwa-kusurwa da ake da wakili. Akwai wakilin kusurwar gabas, akwai wakilin kusurwar kudu, akwai wakilin kusurwar arewa, akwai wakilin kusurwar yamma. Amma su wakilai ne wanda suna ƙarƙashin hakimai na waƴannan gundumomi. To amma dai a matsayin hakimi, kusan in ce ni ne Sarkin Arewa na farko da aka naɗa a nan Kano, wanda Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Sunusi Muhammad Sunusi Lamido Sunusi PhD ya naɗa.
Zuwan Mai Martaba Sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu ya ƙara farfaɗo da masarautun Kano. Gidajen ma da suka jima babu masarauta, a yanzu haka dai sun dawo cikin hayyacinsu.
Ƙwarai da gaske an samu ci gaba, gagarumin ci gaba da nasara, musamman ma idan aka yi la'akari da wajen faɗaɗa sarautun, wajen shigo da dangi da 'yan uwa wajen cikin su shigo su ma a zo a tafi da su. Misali, ya kawo wani sabon salo wanda yake akwai gidaje da yawa na masarautu wanda yake su ma duk asalinsu jinin Dabo ne. To ya ɗaɗɗauko su, ‘ya'yansu da jikokinsu, ya shishigo da su cikin wannan domin a haɗa a tafi gaba ɗaya. Wani za ka ji ya ce a kusan shekara 150 rabonsu da sarauta, amma cikin Allah, cikin ikonsa, a cikin hange da hikima na Mai Martaba Sarki, duk ya janyo 'yan uwansa gaba ɗaya domin su zo su taya shi gudanar da wannan mulki cikin adalci da nutsuwa.
Mai girma Sarkin Arewan Kano, Alhaji Dahiru Sa'idu Gidado, ya yi amfani da damar wajen taya al'ummar musulmi murnar zagayowar sabuwar shekarar musulunci, inda ya ƙara kira ga al'ummar musulmi da su haɗa kai domin ciyar da al'ummar su gaba.
Na farko, ina taya dukkan ɗaukakin musulmi murnar shiga wannan sabuwar shekara ta musulunci da Allah Ubangiji ya raya mu har muka ga a shigar wannan sabuwar shekara. Kuma ba abin da za mu yi sai dai mu ci gaba da godiya ga Ubangiji da istighfari da sauran inganta addini, inganta ibada, domin ganin cewa an sami rabauta. Babu shakka shekarar da ta wuce akwai abubuwa da yawa da suka faru, musamman wanda yake an yi rashe-rashe na manyan mashahuran mutane da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Kuma babu shakka wannan shine lokaci da ya kamata duk ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, musulmi Bahaushe, ya tsaya wajen gudanar da ibada da istighfari da roƙon Allah ya kawo mana sauƙi halin da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa tamu. Allah Ubangiji mun tuba, Allah Ubangiji mun tuba, Allah Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Akwai abubuwa da yawa wanda yake muke neman tallafi, muke neman Ubangiji ya shiga wannan al'amura.
Mai girma Sarkin Arewan Kano, Alhaji Dahiru Sa'idu Gidado, ya yi amfani da damar wajen miƙa saƙo ga matasa domin su tashi tsaye su nemi ilimi na addini da kuma na zamani don su dogara da kansu, domin kaucewa dukkanin abubuwan da ake ƙi na rayuwa.
To, na farko dai saƙona ga matasa ne. Ya kamata lalle lalle matasa su dage wajen neman ilimi, musamman ilimin addini da na boko, kuma su koyi sana'a. Wannan maganar daba da abubuwa da ake yi marasa daɗi, ya kamata a ce mun wuce wannan fejin yanzu, gaskiyar magana. Kuma ba abin da ke kawo wannan illa talauci da rashin aikin yi da rashin ilimi. Saboda haka ni ina kira ga matasanmu, ya kamata su mai da hankali wajen neman ilimi, kuma su mai da hankali wajen neman sana'a. Shine babban shawara da nake so na bawa matasa.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.